إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعطرين والتعب في نورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai Lahadi, 8 ga watan Jimada Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan a miladiya, shekara ta 2024, a wannan farfajiya ta wannan babban gida na Alhaji Sa'idu Aminu Madakin Ibadan. Kuma muna wannan unguwa ta Tudun Wada, wacce unguwa ce daga cikin manyan unguwanni ko garuruwa a cikin wannan babbar ƙaramar hukuma ta mu ta Nasarawa cikin jihar Kano ta Najeriya. Masu sauraron mu a yanzu a duk inda suke da wanda za su saurara ta hanyoyi daban-daban na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yau ne muka taru a wannan guri a shekara ta gabata aka gabatar da karance-karance na Alƙur'ani da ahadisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a yau ɗin ma Allah ya ara mana lokaci, dan na san ɗalibai na wannan makaranta sun gabatar da karance-karance, kuma na samu shehin malami wakili na liman Malam Ɗan Taura ya gabatar da muhadara kayyima, wacce ko da a ita aka tsaya, tunda daman wannan zama ba wai dogon lokaci za a ja ba, ba za mu wuce 10:30 da ɗan motsi ba ko kuma iya haka gwargwadon abin da ya sawwaka, ba don komai ba saboda mu ci gaba da karanta tarihin manzan Allah. Yanzu nan malamin da ya kawo ya sauka yake cewa abin da Allah ya faɗa cikin haƙƙin manzan Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Yayi bayanin wannan aya, Allah ya kawo harfin tahqiqi kuma ya kawo wani fi'ili na babi na kana, cewa a cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa koyi ya tabbata ga duk wanda yake sa ran sakamakon Allah da sakamakon da za a ranar lahira, kuma wanda yake ambatan Allah mai yawa. Allah ya ta'aqqubin wannan aya ta cikin suratul Ahzab, ya nuna maka aikin manzon Allah, ambatan Allah, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi jami'i ahyani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance aikinsa ambatan Allah a dukkanin lokutansa. To zama irin wannan, yan uwa, kamar yadda mu gaskiya zama aikin mu kullum lamarin tattaunawa a lamarin manzon Allah, aiki ne wanda Allah ya azurta mu da shi na kullum. Allah ne yau da kullum, amma a cikin mafi rinjayen kwanakinmu da sa'o'inmu akan wannan tafiya muke, yau muna nan, gobe muna nan. Kuma ba don komai ba saboda wannan aiki na maulidi, suna ne maulud a lugha da istilahi.
Kullum da muke magana an ce maulud, ana nufin daga wilada ne, haihuwa. In an ce maulud, abun haihuwa, ismul maf'ul ne, abun haihuwa, ko dai ya zama maulidul makan ko ya zama maulidul zaman, gurin haihuwa, kamar ƙasar Makka maulidin Rasulullahi ce, inda aka haifa Annabi, kamar unguwar da ɗakin da gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sako yana sujadar nan, duk maulidin Rasulullahi ne. In an ɗauki maulidin zaman, zamanin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amul fil, maulidin Rasulullahi ce, maulidin zamani kenan, ko watan Rabiul Awwal a bisa kauli mafi rinjaye, ko ranar Litinin a bisa kauli mafi rinjaye, dukkan maulidin zaman ne. Sai maulidin istilahi, ma'ana me yake a gurin maulidi? Kullum abin da muke ta maimaitawa kenan, in banda ya kasance duk sanda za a tattauna wa Allah akwai wanda bai ji irin waɗannan ta'arifat ba, la na taju ila takrar, zai zama ba mu da bukatuwa ya zama maimaita. Amma to amma ukarir taslim al-habibi, abin da yake da muhimmanci shi ake ta maimaitawa. Shi sa suratul Fatiha kitabi kullum sai musulmi ya karanta ta sau 17, in dai ba ranar Juma'a ba, in an cire raka'a biyun azhar, ko kuma idan mutum kasaru yake yi, to nan za a ciccire rako'in da ba a yin su a kasaru. Amma matukan mutum mazaunin gari ne, kullum sai ya karanci alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dhalin, wanda Allah yake faɗa a haƙƙin manzon Allah: walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. To maimaitawa shi sa duk galibin da muke zuwa maulidi, saboda abu ne wanda ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba wani maganar kama sunan wani ka zage shi dan shi bai fahimci ai maulidi ba, ko wata bakan magana ko zagi ko me ra'ayinka. Sabani na malamai tun daga sahabban manzon Allah ake samu. Shi yasa aikin maulidi tarihin manzon Allah, saboda mu daɗa samun haddace tarihin Annabi, mu samu ƙauna ga manzon Allah, ne ƙoƙarin kwaikwaita aikin manzon Allah. Kuma alhamdulillah, mu ko yanzu laya ta yi kin rufi, kuma tana kin rufi a tarihin Sayyidina Rasulullah. Makarantar maulidi dalilinta ta haddatar da mu sirar Annabi alaihi salatu wassalam. A gurguje, saboda ba ma son mu wuce 10:30, kuma ga madaki a matsayin shekarunsa, amma saboda himmarsa sai ke tuna mana da wani baiti ne Shekul Islam yana cewa: ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala. Gani wani dattijo ina cikin damuwar yada addini, ga furfura, amma zuciyata kamar ɗan under 17 nake jina, da ƙarfi na nake jina. Ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun, ina mai hamasa, ina mai karsashi. Me kake wa karsashi? Ce liyan sura dinan, dan ya taimaki addinin Allah, ya da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La yuridu qitala, ba yaki na ɗau takobi in kashe mutane ba. Sai ce li'annan nabiyya al-hashimi dahara ma gaza, domin Annabi Muhammadu ɗan Hashimawa ma gaza, bai yaki kowa ba Annabi, bala sadda udwana wa radda balala. Duk inda ka ji yaƙin manzon Allah ya toshe wasu suke tattaunawa su zo su cutar da shi, sai ya maza ya kare kansa. Azabtowar da aka yi wa Sayyidina Rasulullah a Makka da shi da sahabbansa, qalawhu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Irin cutarwar da aka yi wa manzan Allah da cutarwar da aka yi wa sahabbansa, musamman marasa gata irin su Bilalu, irin su Suhaibun Rumi, irin su Ammar bin Yasir, irin su Khabbab bin al-Arati da sauran ire-iren waɗannan sahabbai. Amma Allah yana ta ba manzan Allah haƙuri, sai da manzan Allah ya koma Madina.
Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. To waɗannan in ka duba dattijantaka ta Alhaji, a bara ya kawo magana shekaru wajen 83 zuwa da huɗu, amma idan ka ɗauka shekarar hijiriya abun ya fi haka. Domin duk wata shekara ɗaya wadda ta yi a miladiya, watan January, February, March, April, May, June, July zuwa har Disamba, a duk wata, a duk shekara ɗaya ana samun ƙarin kwana 11 da wasu awanni. Shi sa idan aka samu shekara 100 ta miladiya, to sai an sami ƙarin shekara 3, sai an samu ƙarin shekara 3 a hijiriya. Alƙur'ani ya gaya mana a cikin Suratul Kahfi, da Allah yake gaya mana a cikin hikayar waɗannan samari, Allah ya ce wala bisu fi kafihim thalathmi'atin sinina, sai Allah ya ce wasdadu tis'a, sun ƙara shekara 9. To da tattijantakarsa haka, ɗazu ina zaune a gida ije, saboda ganin girma ya yi jika da ni, amma a lamarin Annabi sai ya je ya same ni bayan na riga na san da zaman. To wannan abu da kyakkyawan zato, wallahi ko kaɗan ba da mun isa ba ne. Shi ɗan adam duk matsayin da Allah ya baka, matuƙar zuciyarka tana riyawa kai wani ne, to ka faɗo. Saboda haka a matsayin sa da ya shekarun nan, ko ba komai ba, ya ce mu zo gurin nan kurin mu zauna, yana so mu zo mu zauna a matsayin umarnin manzon Allah mu girmama mai furfura, za mu zo mu zauna. Kuma duk inda muke da shi za mu je za mu dakatar, don duk gayyace-gayyacen da aka yi mun a yau na dakatar, sai an gama duk abin da za a yi. To yan uwa, ba wani abu baƙo da za mu gaya muku, kun sani, sai dai maimaitawa ko tarihin Annabi. Bari mu ɗauka daga silsila wadda ta kusa da manzan Allah. Maganar shi manzan Allah ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Abdulmutallib, Abdulmutallib ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanaf. To mu ɗauka daga sai na Hashim, shi Hashim da ake danganta su manzan Allah da Banu Hashim, shi Hashim ɗan Abdulmanaf ne. Adamu da Hashim ɗan Abdulmanaf ya auri matar da ake kiranta Salma. Ita Salma, shi kansa Hashim ɗin fatauci ya tafi Madina. Da ya je Madina sai ya fito wata unguwa da ake kiranta Hayyu Banin Najjar, unguwar Banin Najjar, inda a yanzu nan masallacin Annabi Muhammadu a unguwar yake. Kabarin manzan Allah da kabarin Sayyidina Abubakar da kabarin Sayyidina Umaru da ragowar wani extra da aka bari na gurin, wanda ana jin Annabi Isa shi za a binne a gurin. To a wannan unguwa yake kabarin manzan Allah, Banin Najjar kenan. Shi Hashimu dan Abdulmanaf da ya ga wannan mata Balarabiya wadda ake kiranta Salma, sai ya nemi aure ta. Iyayen Salma suka gaya wa Hashimu, ba za mu baka wannan Salma ba sai in ta ɗau ciki, za ka dawo da ita yau a gabanmu, ko kuma ka batta a gabanmu. Kuma aka yi wannan auren. To yana kan hanyarsa ta fatauci, bayan ta ɗau ciki sai ya wuce. Saboda haka yau fati shi ma a hanyar fatauci ya rasu, shi Hashim ɗan Abdulmanaf. To shi Abdulmanaf yana da wasu ‘'ya'ya bayan Hashim ƙwarai da gaske, yana da ‘'ya'ya bayan Hashim. Akwai Naufal ɗan Abdulmanaf, Naufalun. Akwai shi kansa Mutallib ɗin ɗan Abdulmanaf. Mutallib da kai ana ce Abdulmutallib kakan Annabi, ai ba wai bawan gunki ba ne. Mutallib ɗin sunan mutum ne, yayan babansa ne. Shi ne abin da maulidi ke karantarwa kurum. Saboda haka bayan ta haihu ita Salma, sai ta haifi jariri mai furfura. Da furfura Haifi kakan Annabi Muhammadu, shine Shaibatul Hamdi. Har ya taso to mutanen Makka, Qurayshawa, musamman 'ya'yan Abdul Manaf ɗin, shi Mutallib sai yake ba shi labari, ɗan ɗan uwanka Hashim yana can Madina. Ya ake kiran Madina kamar da Alƙur'ani ya tabbatar, amma an juyo da ta koma Madinatu Rasulullah, babban birnin manzon Allah. Saboda haka Mutallib ya yi tattaki ya zo har Madina Banu Najjar, ya ga wannan ɗan ɗan uwa nasa, sai yake tambayar Salma, ki ba mu wannan ɗan namu ne, ɗan ɗan uwana ne. Yayye ne ta hana da kin da ya shawo kanta cewa su Larabawan harami ne masu kiyaye ɗakin Allah, masu shayar da alhazai, alhazan tun na jahiliya. Ta Ka'aba zagaya ce ake tun na jahiliya. A taƙaice dai an ba shi wannan Shaibatul Hamdi ya to da shi. To saboda kyawunsa da jamalan nan ta sai da Rasulullahi ta ta jikinsa, sai ya zama na mutane suna tambayar shi Muɗallib wannan ba, sai ya ce haza abdi, bawa na ne. Shine lakabin Abdul Muttalib. Wasu nukudodi za mu cap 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 mu takaita saboda ba kwana zai ba. Saboda haka Abdul Muttalib ya taso, ya kai inda ya kai har ya aure. Shi ma ya auri wata mace da ake kiranta Fadima. Matar da ya aura kenan, ya auri Fadima. Duk da yake ya auri mata daban-daban, amma dai Fadima, abin da ya sa muke kawo wa malamai ko ce ɗalibai irin mu 'yan makaranta don su riƙe, saboda ita Fadima tun ita matar Abdulmutallib, ita za ta haifi Abdullahi, ita za ta haifi Abi Talib, ita za ta haifi Zubairu ɗan Abdulmutallib. ‘'Ya'ya uku ne maza a gurin Fadima, amma Abdulmutallib yana da ‘'ya'ya. Ɗansa na farko sunansa Harisu, akwai Gaidaku, akwai Muqawwam, akwai Dirar, akwai Abu Lahabin, akwai Abbasu, akwai Hamza, kaga 10 kenan, akwai Hijir, akwai Kusan. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Abdulmutallib.
Saka alkhairi.
Amin, amin baba, godiya nake. Saboda haka kaga wannan gidan Abdulmutallib kenan. A lokacin da ɗansa ɗaya, Laraba ba a kawo musu hari, Allah yana kare su tun tale-tale, amma akwai lokacin da aka kawo musu hari wacce rijiya ta asali ta Zamzam, rijiyar Ismail ɗan Annabi Ibrahim, rijiyar nan wadda sai da Hajar, ba sai ka rubuta wa, zan tuna ma, ba muna tare ba, ba sai ka rubuta ba, ko ba wani Kabiru bane aljasawi, ba sai ka rubuta ba, ka haddace haka. Yawwa, saboda haka an zo yaƙan Larabawa, suna da rijiyar ta Zamzam. Rijiyar Zamzam rijiya ce ta Ismail ɗan Annabi Ibrahim da kuma Saida Hajara, wannan sadaka ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan dogon tarihi kenan, ba baya ba koma ba. To Larabawa suna alfahari da wannan rijiyar Zamzam, sun cike ta, suka tafi ta kuma gurin ya bata. Abdulmutallib a lokacin ɗansa ɗaya shine Haris, ana masa laƙabi da Abul Haris in ya zama marfu'i, ko a ce Abal Haris in ya zama mansubi, ko a ce Abil Haris in ya zama majaruri. Asma'ul khamsa ne: turfa'u bil wawi wa tunsabu bil alif wa tukhfadu bil ya'i. In ka shiga gonan malam Siboyi ko shehi ne shehi Siboyi, malaman wannan nahawun nan. Saboda haka Abul Haris ake kira Abdul Muttalib. Shine yayi mafarki bayan Larabawa sun manta asalin inda rijiyar Zamzam take. Yana kwance a cikin baccinsa sai ana ta kai kai zaka haƙa mana marmuna. Sai ya shiga tahayyuri. Ma ma'ana at-tahayyur? Ɗimuwa. Me marmuna? Ni ban san wanda ake kira marmuna ba. Ya kwanta bacci na biyu, aka ce kai zaka haƙa mana barratu. Yace bai gane ba. Aka ce kai zaka haƙa ɗai ba. Wannan magana uku kenan. Daga ƙarshe aka gaya masa kai za ka haƙa mana Zamzam, a cikin mafarki kakan Annabi Muhammadu ba. Tunda maganar maulidi kenan, kakka ƙara kakka rage. Tarihin manzo Allah shine maulud. In ma ka cire sunan maulidin ka ce muna muhadara a wasa lamarin manzo Allah, ba wanda zai hana ka. Kawai canjin suna sai sa a yi bambara kwai. Saboda haka sai a cikin baccin Abdul Muttalib yake ta to ai ban san inda gurbin rijiyar Zamzam take ba. Bayan an cike ta an rasa yadda take, sai ake cewa ka tashi gobe da hantsi Akwai wasu Larabawa za su soke taguwarsu a daidai gurin gunkin Isaf. Akwai wasu gumaka guda biyu, ɗaya sunansa Isaf ko ka kira shi Asaf. Wannan littattafan tarihi na tsiran manzon Allah suke tabbatar da wannan. Isafun sunan gunki ne ko Asaf, ko dai bil kasra Isaf ko bil fata Asafun. Akwai kuma Na'ila. Asalin su wasu gaggan mutane ne wanda suke shuhura, Larabawan ƙasan Yemen. Shi Asaf ya kai matsayi babba amma bai yi aure ba. Na'ila mace ce ta kai matsayi amma ba ce aure ba. Sai suka zo takanas irin ta garin nan Kano kenan, suka shiga cikin Ka'aba sai suka yi lalata. Wane mutum sun tsokano Allah, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata. Suka shiga cikin Ka'aba suka yi lalata, suka yi zina. Take Allah ya sandarar da su, su kuma duwatsu take. Baya wa Allah irin wannan. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabis sa'ir. Saboda haka Allah ya sandarar da su. To Larabawa saboda sun ɗau darasi, sai ya zamana sai suka fidda su daga cikin Ka'aba ɗin. Da suka fidda su da Ka'aba, ɗaya Isafu ɗin mai sunan namiji, sai suka kai shi gurin dutsen Safa, inda ita sai da Hajar ta dinga kai goro tana kai marika ba a fito masa da ruwan Zamzam. Sai suka ɗauki Asafu sai kai shi kan dutsen Safa, Na'ila kuma sai kai ta kan dutsen Marwa. Wannan haka abin ya afku. Sai zamana abin yana ɗaukar dogon tarihi. Larabawa daga ƙarshe sai suke bauta waɗannan gumaka na duwatsu. Sai zamana duk wanda zai yi wani ƙurbani, wata ibada, wani gurin wannan gunkin zai yi. To abin da ake gaya Abdulmutallib, gobe da safe da hantsi idan ka tsaya, akwai wasu Larabawa da za su soke taguwarsu a gurin dutsen Asaf, kuma za su ɗebe taguwar, kuma za su ɗebo tumbin taguwar, kuma za su zuba shi a kusa da gidan tururuwa. Wannan Muhammadu Rida ya kawo a cikin Muhammadu Rasulullah, littafi ne. A sa akwai littafi ƙato sunansa Muhammadu Rasulullah, akwai littafi ƙato sunansa Sayyidina Abubakar Siddiq, akwai littafi ƙato sunansa Sayyidina Umar bin Khattab, akwai littafi sunansa Sayyidina Usman bin Affan, akwai littafi sunansa Sayyidina Ali. Duk manya-manyan littafai ne na tarihi. Saboda haka Abdul Muttalib sai ya zo ya kafa ya tsare, kuma ile in ji Bahaushe. Sai gashi sun zo sun yi duk abin da aka gaya masa, saboda ina kan lokaci. Suna zubar da wannan tumbin, kuma an gaya masa a cikin ru'uyarsa mafarki, hankaka zai zo ya sauka akan Ka'aba. Idan ya sauka akan Ka'aba, zai sauko kusa da wannan gidan tururuwa, zai tsatsagi, zai tsatsaga. Idan hankaka ya tsatsagi wannan abin tumbi, to daidai inda wannan hankaka ya tsatsagi wannan abin tumbi, nan ne inda rijiyar Zamzam take. Duk irin abin da aka gaya masa, ya zo ya kafa ya tsare, kuma an yi haka. Yana ganin haka sai ya ɗauko abin haƙawa. Ka ɗauka diga ce, ka ɗauka magirbi ne, ka ɗauka kwalaba ce ko wani abin haƙawa. Saboda haka ya zo fara haƙawa. Larabawa, musamman Ƙuraishawa, sai suke tambayarsa, "Ya Abal Haris, me kake yi haka?" Sai ce, "Rijiyar Zamzam aka ce haƙo." Suka ce, "Ai rijiyar Zamzam an riga an ɓadda ita, ba wanda ya sani da ita." Ce, "To ai ni na yi mafarki ni zan haƙo ta." Sai suka mai da abin izgilanci. Ɗansa ɗaya su ne masa izgilanci, can yana haƙawa. To daman su Larabawan da suka cike ta, sanda za su cike ta, sun narkar da gwalagwalai, sun yi butun butumin barewa, sai suka zuzzuba a ciki. Abdulmutallib yana cikin haƙawa, ba sai fara haƙo waɗannan gwalagwalai ba na butun butumin barewa. A sai suka tabbatar gaske ne, suka ce, "Ai ba kai ka isa ka haƙo ta ba, dole sai da mu, saboda rijiyar kakanmu ce Annabi Isma'ila." Ya ce, "Aiko ni aka nuna." Sai rikici ya zo ya tashi. Sai suke masa gori cewa kai da ɗanka ɗaya, ka san a an ka karanta adabi na Larabawa, shi ba Larabawa ma ba sa haifa masa ya mace, maza suke su haifa wasu. Suke masa gori, sai ransa ya ɓaci. To amma sun yanke wa kansu hukunci, su tafi ƙasar Yemen, su tafi gurin wata kahina. Kahina muna fassara ta da boka, amma ba bokaye ba ne. Wasu mutane da Allah yake ajiye su don biyan bukatun mutane daidai da irin wannan lokaci.
Da suka tafi wannan gurin kahina, sun je daji, ba gida gaba ba gida baya, sai ruwan su yi ƙare. Da ruwan su yi ƙare, suna zaune, sai Abdulmutallib ya ce, ma zo nan mu zauna, ba gida gaba ba gida baya, ni dai kun ga tashi na, ba zan tsaya a nan kishirwa ta kashe mu ba. Yana ɗagawa inda taguwarsa taka, sai ruwa ya bullo kamar fabi ya fashi. A nan waɗannan Larabawa suka sha, suka yi wanka, suka biya dukkan bukatun, suka ce, to mun sallama maka Abul Haris, mun yadda wanda aka shayar da mu ruwa a dalilinsa a cikin dajin nan, mu koma, kai za ka haƙo rijiyar Zamzam. Ya zo ya haƙo rijiyar Zamzam. Ka ga rijiyar Zamzam a sake maimaita tono da aka yi ta kakan Annabi Muhammad, shine ake kiransa Almadaniyu Almakkiyu Attahamiyu Az-Zamzamiyu Al-Qurashi, sahibul wajhil jamil wa darbil kahili wal khadd al asil wal kawthar wal salsabil, qahir al mudaddin mubid al kafirin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ke silsilar sa shine dan asalin ƙwarai. Shi yasa duk mutumin da zai suka a janabin silsilar manzon Allah, silsilar ta sai shi ba ta da kyau.
Yawa.
Wanda ka raga shi ɗaya babansa ko kaka, zaka samu ɗan kashin kasuwa ne ko sarkin koko. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka shi ya haƙuri ke zama, amma a lokacin ransa ya ɓaci gaskiya. Shi Abdul Muttalib, kakan Muhammadu Rasulullah, Yace shi ko yayi wa Allah alƙawari, in dai Allah ya bashi ƴaƴa 10, sai ya yanka ɗaya ya ba Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma aka saka da bashi ƴaƴa har aka haifi mahaifin manzon Allah. Ha, to ba sai zaki mafarki ba, shi mahaifin manzon Allah ya taso haka kyakkyawa, sai ake ga Abdul Muttalib, ka cika mafarkin ka har sau uku. Ya ga ba makawa sai Allah. Larabawa suna can suna ɗawafinsu na al'ada, kawai Abdulmutallib ya kama Abdullahi walidin Annabi Muhammad, ya ce lallai zai je ya soke shi. Sai yan uwan Fadima din suka ce ba su yarda ba. Fadima fa kakar manzon Allah muke nufi, ba fa yar manzon Allah ba. Annabi yana da Fadimomi da yawa, kowace tana da tarihi. Saboda haka suka ce ba su yarda ba, har rigima za ta afku dai suka tafi wannan ƙasar Yemen gurin wannan kahina. Ta ce, to idan kun yi rantsuwa al'adar ku ta Larabawa, mai kuke bayarwa ya zama diya na kafara? Suka ce raƙuma 10. Sai ta ba su kibiya, ta ce su je su ware raƙuma 10, su ware Abdullahi walidin manzon Allah. In kibiyar ta faɗa kan raƙuma, shikenan Allah ya karɓi raƙuma. In ko ba ta yi ba, ya faɗa kan kibiya ta faɗa kansa, to su sake ƙara raƙuma 10. Har suka dinga ƙarawa har sai da aka yi raƙuma 100. Kuma wannan abin da aka yi tun a jahiliya, da Allah ya kawo addinin Annabi Muhammad ta hannun Annabi Muhammad, duk wanda ya kashe wa mutane wani mutum, diyar ɗan adam raƙuma 100 ake bayarwa har gobe. Shine abin da shari'a manzon Allah ta sa yin akai. Idan mutum bai bada raƙuma 100 ba, diyar ɗan adam yanzu kuɗi a yau wannan shekara ta 2024, 1446, in aka kashe wa mutane mutum ɗaya, abin da za a ba su diya miliyan 400 da miliyan 25 shine kuɗin ɗan adam a yau. Naira, zan sake maimaitawa. Ko ɗazu wasu mutane daga wasu ƙasashen waje sai da suka bugo mun waya wallahi, saboda mun haɗu da duniya. Nawa ne kuɗin ɗan adam a wannan shekara? Na ce kuɗin ɗan adam a wannan shekara 2024, 1446, miliyan 400 da miliyan 25 ne. Ɗan adam yau aka haifa ma yan biyu, Allah ya baka miliyan 800 da canji. Shi ne muke ba da wannan. Wani yanzu da haifa masa yan biyun, gara ba shi kuɗin. Allah ya ta da yawa aka rama kuma Allah ko da kai ne a ciki. To saboda haka mahaifin manzan Allah an fashe shi da raƙuma ɗari. To wannan kenan a taƙaice maganar wannan silsila. Sayyidi Abdullah lokacin da ya taso akwai hasken Annabi a jikinsa, kuma Yahudawa sun san silsilar tarihin Annabi, sun san iyayen Annabi da siffofinsu, sun san Annabi da siffarsa, sun san siffar sahabban Annabi. Kai ba Yahude ya san mu. Da Allah ya ce kuntum khayra ummati, dan Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Da Allah ya ce simahum fi wujuhim min athar sujud, ya ce zalika mathaluhum fi tawra wa mathaluhum fil injil. Haka zaka ji Allah yana faɗa. To waccan bai Yahudiya ta ga Abdullahi walidin manzan Allah, Ta ce ga hasken annabi nan a jikinka, zo kai lalata da ni, zan baka adadin raƙuma 100 da na mahaifin manzon Allah ya ce dan aikata haram gara na mutu. Halal ba ta sauka ba, zan ci gaba da bayyano ta. Mahaifin annabi kenan, dan ka san waye ya haifi annabi Muhammadu. Ya ce ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, ya yi kike nema na da lalata? Ana nan lokaci ya ja, sai shi Abdallah mahaifin manzo Allah yake gaya mahaifiyarsa Fadima ɗinta, ki nema min ya ma abociyar daraja. Take aka nemo dai sai da Amina a gurguje kenan, kuma aka yi auren kuma a watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzon Allah a cikin watan Rajab, dan Alamin da dare daren Juma'a. Abubuwa da yawa suka wakana. Sai da Amina ta ga mamake mamake da yawa. Annabawa guda bakwai sirrin annabi ya biyo ta su, kamar yadda Allah yake cewa wa qad khalaqakum atwaran ɗin nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta tsatson annabawa bakwai, su ne kaman haka: Annabi Adamu alaihi salam, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Ibrahim, annabi Ismail. Waɗannan annabawa guda bakwai manzon Allah ya biyo ta tsatson su. Sai da Amina ta yi gane-gane da yawa, Allah ya yi mata hijabi. Annabawa guda tara sun zo sun yi wa sai da Amina bisharar annabi yana tare da ita. Kowane annabi da bisharar da yake faɗa da title ɗin manzan Allah annabi Muhammad. Tun daga annabi Adam ya zo a watan farko, annabi Shisu ya zo a wata na biyu, Idris a wata na uku, annabi Nuhu a wata na huɗu, annabi Hudu a wata na biyar, annabi Ibrahim a wata na shida, annabi Ismail a wata na bakwai, annabi Musa a wata na takwas, annabi Isa a wata na tara. To mu tafi magana haihuwar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ba lokaci ne da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a shekarar giwaye. Ita wannan shekara ta giwaye da kaji Allah yana cewa alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. A wannan sura Allah ya gama da duniya. Shekarar da aka haifa annabi ko tsuntsu ya kashe giwa. Wa arsala alaihim, wannan irsalin da Allah ya ko tsuntsayen nan, jiragai ne fa marasa matuka. A yau duk ƙasar da ba ta da jiragai marasa matuka, nukiliyan nan da ake harbawa, a shekarar da za a haifi annabi Allah ya nuna duniya yaƙi ta sama. Da Larabawa an raina su, tubus tubus ne, duk wanda ya kawo musu farmaki sai su gudu, ba su da ƙarfi. Amma a shekarar da za a haifi manzo Allah, Allah ya ce wa arsala, aikowa ya kaga jiragen nan marasa matuƙa da Amerika take alfahari da su, Faransa take alfahari da manya-manyan sabon super power nan, magana suke ma su ko suna mayar da kai shekarar da aka yi ba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ishara ce ta Alqur'ani. Shi Alqur'ani gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka. Ai ba haushe ta yake cewa kallo ya koma sama ko tun da shaho ya ɗaukiwa. To ba a samu wannan ba sai a shekarar haihuwar manzon Allah. Tsuntsaye suka yi raga-raga da kiwaye. Wannan karatu ne wanda in ka duba sababin nuzul ta suratul fil, tafasir, an ce tafasir tafsirai, wanda za su gaya ma kenan. Allah aika waye. Amma dan ka gane ƙarfin na Allah ne, wa man nasru illa min indillahi. Da annabi zai hijira, inda za mu je wajen hijira, da annabi ya zauna a garu saur, saboda Allah ya nuna gwaninta sai ya turo gizo-gizo. A ai masal ladina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathal ankabut takhadha baita wa inna awhana albuyut la baital ankabut. Sai Allah ya na'am ya kare manzan Allah da yanar gizo. Wai za a zo wani lokaci internet, yanar giza-gizai, shabakatul ankabutiyya kenan. Duk Allah ya nuna wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi la tara shi bahal muqaffa fa hawa sinu qabla rai.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah sirrin Allah ne akan Allah. Ishara ce kurin Allah yake yi. To a taƙaice dai an haifi manzan Allah ran Litinin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su waye ungozo ma a wannan zamani? Sai da aka kawo mana tarihi duk ma da shi Shifa'u mahaifiyar Abdurrahman dan Auf. Ita irin abubuwan da ta gani na manzan Allah, ta yi tsawon rayuwa. Lokacin da ya kai shekara 40 ya fito yake shi manzan Allah ne, tana daga cikin farko farkon waɗanda suka imani. Sai da Shifa'u mahaifiyar Abdurrahman dan Auf. Shi ko Abdurrahman dan Auf ya musulunta ne a dalilin sai da Abubakar. Tsallake nake taimako saboda ba wai da rabi ba. Kuma Abdurrahman nan manzan Allah sai da ya masa addu'a Allah ya ba shi kuɗi. Wala sai da ya zama Abdurrahman a gidansa kuɗi ake kwakulowa. Sai da ya zama buluniyan buluniya saboda addu'ar manzan Allah. Saboda haka an haifi manzan Allah. Waye shayar da shi? Sai da Amina ta shayar da manzan Allah. Nonon dama. Tun matan da zamu lissafo ma Manzon Allah nonon dama ya sha. Sai ya kai munzalin annabta da risala, zaka ji sai da Aisha tana gaya ma a hadisin Bukhari da Muslim. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu at-tayammunu fi tanqulihi wa tarjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi, muttafaqun alaihi. Ta kenan. Sai da Amina ta sha da manzo Allah nonon dama. Akwai sayyida Khawlatu bintul Munzir. Khawlatu bintul Munzir ta shayar da Annabi. Akwai Suwaiba as-Sulamiyya, bai wannan ta Abi Lahab, ta shayar da manzon Allah. Akwai Ummu Aymana Barakatul Habashiyya, matar Zaidu bin Harisa, mahaifiyar Usamatu dan Zaidu, hibbi Rasulullah ibn hibbi Rasulullah, ta shayar da Annabi. Sannan akwai Awatikul Salasa, ɗan ai kabilar Bani Sa'ad. Sannan Halimatu Sadiya, wadda ta zo ta karɓi renon manzon Allah da mijinta wanda ake kiransa Abul Haris, ana masa laƙabi da Abu Kabsha. Haris bin Abdul Uzza sunansa, afwan, ba Abul Haris ba, Haris bin Abdul Uzza. Saboda haka an shayar da manzon Allah a Bani Sa'ad. Sai da aka zaɓo masa kabilar Bani Sa'ad, wato ƴaƴan arziki. Wace ce da shi? Halimatu mai haƙuri za ta shayar da ahalamu khalqin lahi adalu khalqihi minan nasu asha bal minan nasu ashjau. Shi ya fi kowa haƙuri, sai da Rasulullah. To ya ku annabi ka ce bai fi kowa haƙuri ba, ya fi kowa haƙuri. Abinda Larabawa suka yi masa rahama ya zo fa da ita. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Rasulullah kenan. Allah sun jefe shi, sun masa duk abin da za a yi. Bayan wafatin Sayyida Khadija da Abi Talib, tafiya Ɗaifa ya mutanen Ɗaifa suka ɗebo duwatsu suna jifan Sayyida Rasulullah, amma ta yake Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. To manzo Allah ya shahada shi a Bani Sa'ad. Shekara 2 a gurin Halimatu Sadiya, ta samu arziki. Kowa mu dai ya san wannan, muna ta maimaitawa ne. Ta samu arziki, ta ji tsoron ta dawo da manzon Allah, amma an ɗaga mata kafa. Abu Abdul Muttalib ya ce ta je da manzon Allah, da ita da sai da Amina sun ce ta je da manzon Allah. Lokacin da ta koma yana ɗan shekara 4, suna kiwon tumakai, sai ga mala'ika Jibril da Mika'il sun zo sun tsaga ƙirjin manzon Allah, suka kwantar da Annabi shuka an qalbihi wa ukhraja minhum mabqatan inda ghaslihi sauda. Wa tsaga ƙirjin Annabi sau huɗu, ana tsaga ƙirjin manzon Allah alaihi wa ta'ala. Yana ɗan shekara 4, yana ɗan shekara 20, yana ɗan shekara 40, yana ɗan shekara 51, dan Isra'i an tsaga ƙirjin Annabi. Subhanallazi asra nake son gaya ma. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Halimatu Sadiya tsara manzo Allah yana ɗan shekara 4n da ya tace gashi nan, sai da Amina ta ɗauke shi ta kai shi can Madinar da muka fara magana, za ta je da shi ya ziyarci kakannin Abdul Muttalib. Suwaye suka yi tafiya da sai da Amina da Baraka Ummu Aimana da raƙuma guda biyu suka hau. Bayan Annabi an je an gama ziyara, yana ɗan shekara 6, an dawo, sai ta rasu ita sai da Amina. Annabi ya zama maraya. Kar mai da kai baya, manzon Allah tun yana wata 2 a ciki mahaifinsa ya rasu. Shine zaka ji Allah yana cewa alam yajidka yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka ailan. To karatu ne anan. Abin da ake nufi, kai kar ka manta da farkonka, kar ka manta da matsayinka. Kada ka tana talaka kana karkaf, kuma Allah ya baka arziki, ka manta da talakawa. Kada da kana wani hali na kaskanci Allah ya ɗaga ka, a zo a ce maka ka taimaka wa 'yan baya, Allah ya ce ba mal yatima, koma baya, ba masa'ila. Irin waɗanda ake zaɓa yanzu koma su tafi Abuja su tare, da fa bin mutane kake guri guri kana cewa su taimaka ma, yanzu kai ma taimaka musu. Allah ya gaya manzon Allah wannan. Alam yajidka yatiman, kaga wannan kenan. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qani'un ne bima razaqahu Allah, mai wadata ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka bayan an dawo da shi yana ɗan shekara 6 nan, waye ya dawo da manzon Allah Makka? Baraka wa mai mana shi. Waye karɓa Annabi? Abdul Muttalib ne. A lokacin Abdul Muttalib shekararsa 110 ko shekara 118 ko shekara 128 ko shekara 138, duk wannan akawalai ne na malaman tarihi.
Saboda haka yare na manzan Allah ya kula da shi, amma shekara 2 annabi a hannunsa. Annabi yana ɗan shekara 6 Abdul Muttalib ya rasu. Waye karɓe shi? Yayan mahaifin annabi Abu Talib shi ya karɓi annabi. A nan gidan ya taso, a ɗakin Fatima ‘yar Asadu. Asadu sunan mahaifiyar Fatima, mahaifiyar Sayyidina Ali. Dan lokacin da aka haifi Sayyidina Ali, shi Abi Talib din baya nan. Ana haihuwa ta gama abin da za ta yi, aka ce sun ta ce sunansa Asadu, zaki.
Na'am.
Shi za ka yi yana cewa ana ai ana inni sammiyatni ummi Haidara. In ka so yaƙin Ahzab, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaqat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tuzunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. Shi da Abi Talib ya dawo ya ce, me kika sa masa? Ta ce sunansa Asadu, amma zan dinga masa lakabi da Haidara, sunan zaki ne. Ka san zaki da Larabci saboda karfinsa yana da suna dubu.
La ilaha illallah.
Ko Abbasu da kake ji, ai sunan zaki ne Abbasu, wato ba wasa, yawman abusan ne.
Na'am.
Kan Abu, daga Abusu aka samo Abbas, fuskar maza kenan.
Mm.
Saboda haka Sayyidina Aliyu sunan mahaifiyarsa Fadima. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso a ɗakin wannan Fadima ‘yar Asadu, shi yasa yake cewa hazihi ummi ba'da ummi. Ita wannan Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali baba ta ce bayan baba ta ta asali. Shi yasa lokacin da ta rasu ba kabari aka haka za a sa ta ba, manzo Allah ya ce kada a sa ta sai ya zo ya kwanta a ciki.
Na'am.
Annabi ya zo ya kwanta a cikin kabarin, ya fito yake to a sa ta.
La ilaha Shikenan.
Haka dai ko ba komai, ingantaccen hadisi Imam Bukhari cewa duk mamaci ana kawo masa manzo Allah cikin kabari, ka zo a tambaye ta, ta ce ai ni na rene shi kuma na zama ya fita daga gurin nan ba misali. Saboda haka nan ya taso manzon Allah yana ɗan shekara 9, an yi fitoci da manzon Allah ko shekara 12 a kawalai ne, ko dai 9 ko 12. An tafi da shi Sham za a yi fatauci. Akwai wanda ake kiransa wato a rahib Bahira, wanda ake kiransa Jirjisu, asalin sunansa Jirjisu.
Bahira. Na'am.
Ya kafa ya tsare, annabi zai wuce ta nan, yana nan zaune ya kafa sumiya, sai ga wasu tawagar Larabawa ga jimare ne musu inuwa. Ya zo ya ɗan yi bincike da ya gane annabi ne. Yawwa, dan baban da rayuwa ko ya ce da Abi Talib a dawo da manzon Allah gida. Yana ɗan shekara 12 manzon Allah, amma dai ya je fitoci na ɗan shekara 12. To daga nan manzon Allah mai kiwon dabbobi yayi. Haka Imam Bukhari ya kawo a ruwaya cewa annabi ya yi kiwon dabbobi, har ya ce ba wani annabi da Allah yake turowa sai ya yi kiwon dabbobi, saboda ai masa training before ya samu mutane. Ya ce kai ma ka yi? Ce na yi, kuntu ar'aha li ahli Makka li qarati, na yi kiwon dabbobi ga mutanen Makka su bani yan sulalla qarati ko yan kwabbai ko yan kwandaloli, ya danganta da sunan kuɗinku. Saboda haka daga nan annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kiwon dabbobi da yayi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso da gaskiya, ya taso da amana, wanda shine muhallin shahidin maulidi, kwaikwayon halin annabi Muhammad. Ya taso da amana, ya taso da gaskiya, ya taso da tawazu, baya rena manya Muhammadu Rasulullahi. Kuma annabi bai taba wawa ba. Ina yan makaranta, annabi baya wawa. Kuma ya koya wa Anas dan Malik, ya ce kai yaro, san billah wa kul mimma yalika, kai bismillah in zaka ci abinci, duk kuma ka ci gabanka. In yaro ya taso da haka ba zai haɗama ba, ba zai wawa ba, ba zai dinga zama dalan mai dalan yana hangen mai tubali ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da wannan ɗabi'u har sai da Khadija muluniyan nan wadda ta auri Abu Hala sun rabu, kuma ta auri Abu Hindu sun rabu, tana zaurci mai kuɗin gaske ce a Maka, ta ji gaskiyar annabi, ta nemi annabi a lokacin yana ɗan shekara 25. Kuma lokacin da yake ɗan shekara 20 ɗin ma, bayan tsaga kirjinsa da aka yi, akwai abin da ya afku. Hilful Fudul sunan wannan kausin na kuɗa ce, amma mu tsallake ta.
Saka alheri.
Yawwa, ba ma son wuce 10:30, kuma 10 da minti 11 yanzu. Zan rage wa Alhaji lokacinsa, zan rage wa Alhaji lokacinsa. Saboda haka yana ɗan shekara 25 aka yi wannan fatauci da manzan Allah. Waye abokin fataucin manzan Allah? Shine Maisara, yara sai da Khadija ne. Ya ga mamaki da yawa, Domin manzon Allah ya zauna a gindin wata bishiya, ƙaure ce ba ganye, yana zaune sai ta ganye gaba ɗaya. Saboda haka shi Nastura, shi ma malamin Yahudawa ne, sai kira Maisara ya ce, waye zauna a gindin wancan bishiyar? Ya ce sunansa Muhammad bin Abdullahi. Ya ce to annabin ƙarshen zamani ne wannan da kake gani, saboda bayan Annabi Isa babu wanda ya zauna a gindin wannan bishiyar, in ji Nastura. Sai ka haddace waɗannan rijalu. Nastura sunansa. To daga nan bayan sun samo dukiya mai yawa a fatauci, bayan sun dawo, sai da Khadija daman ta taɓa yin mafarki rana ta faɗo ɗakinta ko farin wata. Akwai kaulani, wasu sun ce farin wata ne ya faɗo ɗakinta, kamar yadda sai da Aisha ita ma ta yi mafarkin farin watanni guda huɗu sun faɗo ɗakinta, amma ba sai mun zo gurin maganar ba, saboda maganar Khadija, sai da Khadija muke yi. Saboda haka sai ake gaya mata za ta haifi annabin ƙarshen zamani. Aiko tana ganin wannan ribar da akwai wani buluniya da yake yana zawarcinta, ta ce ba ta son sa. Waye buluniyan nan ne? Shine Walid ɗin Mugirawa. Wala tudi kullu hallafin hammazin masha'in manna'in lil khairi utillin ba da zalika an kana ramalin. Mai kuɗi ne ya ce yana son ya aure ta, ce bai mata ba. Shi ma basaraken nan Amru ɗan Hishamu, Abu Jahal, ya fito ya zaurce, ta ce ba ta son sa, amma Muhammadu Rasulullahi take so, alfarma take nema annabi ya aure ta. Yana ɗan shekara 25, tana shekara 40. Kuma annabi ɗin ya karɓa, amma ya gaya wa ɗan uwan mahaifinsa Abi Talib, ya gaya wa Abbasu, ya gaya wa Hamza, wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'far.
Yes.
Wa shabaha ba annas kharul musallad. Rasulullahi muke gaya maka. Aka tafi ɗaurin auren manzan Allah, aka zo gurin Kuwailidu. Kuwailidu sunan mahaifin sai da Khadija kenan, Kuwailidu. Aka zo ɗaurin auren a kan Allah wanda ake tafiya da ƴan uwan ba mahaifi. Abi Talib shi ya huɗu ba. Ga huɗubar da Hausa. Yace muna gode wa Allah da ya sa wa ‘'ya'yan Annabi Ibrahim jijiya ta Annabi Isma'ila, wato silsila irin ta Adnan. Amma bayan haka hakika Muhammadu dan Abdullahi ya zo neman abar girman ku, ita ce Khadija ta ƴar Kuwailidu. Muhammadu da za a danganta shi da dukkanin mutanen duniya da sai ya rigaye su, inji Abi Talib. Kuma haka yake, haka lamarin yake. Yace da sai ya rinjaye su, ko da dai Muhammadu ba shi da kuɗi, amma kuɗi ai wata inuwa ce mai gushewa. Ga sadakin Khadija da Muhammadu ya bayar. Ka san sadakin a wannan shekarar? A wannan shekarar, abin da yasa muke buga misali, da yawa muna jin masu tarihi ko mawaƙa na adabi na Hausa ma, za ka ji kwanan nan na jin wani mawaƙi yana cewa ga wata ta baka ₦5, ga wata ta baka ₦10. Ɗan yanzu ce to ₦5 ma me aka bayar? Ka san lokacin ₦5 ɗin mai matsayinta?
Gaskiya kuwa.
Ba ka san matsayinta ba. To sadakin da annabi ya bayar auren sai da Khadija, ka lissafa, miliyan 21 ne da dubu 100 da dubu 25. Billahi azim, a wannan shekara an ka buga shi da naira miliyan 21 annabi ya bayar. Kuma gashi Abi Talib yana cewa annabi ba shi da kuɗi. Kai yanzu ka zama
Ta ƙara mana
za ka yi ɗaurin aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a nan ta gare ta, yana zuwa garu Hira'in dai, a nan abubuwa suka ta afkuwa, ai mala'ika Jibril ya zo manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai haƙuri ne. Mutanen Ɗaifa sun masa abin da ya su masa, ya ce ya yi haƙuri. Haka ne ko? Mutanen Makka sun fitar da shi, sun nemi wai zan kurbi kan ladina kafaru yuzibituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Amma da ya zo ya ci Makka da yaki, fa almana ulmahi tawafa bi baitihi bi Makkah wal fatah wa katabu aka kame mutanen Makka da hantsi. Manzo Allah ya kallo waɗannan kitatuman kafiran da suka nemi rasa, ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum. Yanzu kun zo hannu, me kuke tsammanin zai muku? Sai na Ali kira musu, ku ce alqurba alqurba ya Rasulullah, anta karim ibnu karim, la tajzi sayyi'ata bi sayyi'a walakin ta'fu ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka saka mu ya ce izhabu wa antum tulaqa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku tafi Sakakku tulaka tanan ba kuke samu talaka, ai tulaka ne sakakku kawai, an yafe musu. Shi ne garran ba a gari, ai tulaka ne, ko ina zai iya kwana, ko ina ma. Muna dawowa haka daga maulidi mu ga mutum akan gada yana bacci. Mu duniya ne zai wannan bacci akan gada?
Marewa.
Bare ba, ai tulaka.
Annabi ya yafe musu, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzo Allah ya yafe musu. Annabi mai yafiya ne. Kaji ɗaya, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Annabi mai kyauta ne. Annabi jarumi ne. Yakin Hunainu, daga fitowar Makka ina aka tafi? Hunainu aka tafi. Wa yawma Hunainu farraqa al-jaysha wahdahu. Ana an-nabi qala al-Mustafa huwa muqbi. Fa ata Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara mimman taqarrab. A yakin Hunainu sahabbai suna da yawa. A Badar su 313, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Amma a fatahu Makka sun kai mutum 12,000. Daga nan suka tafi Hunayn, kabilar Hawazin suka dinga harbin su da kibiya, suka ranta a nakare. Manzon Allah shi kaɗai ya tsaya akan wannan alfadara mai suna Duldul. Sunan alfadara kenan, alaga mata malam. Taguwar ai sunanta Kasuwa ko? Jakin sunansa Yakubu. Komai na annabi yana da suna akan hukumar Allah.
Mun gode. Saka alkhairi.
Ya hau kan Duldulu. Maimakon ya ɓuya, ta yake fa anan nabiyu la kadhib. Ni ne annabin nan da gaske. Ana bin Abdul Muttalib. Kamar da yadda zaka ji dan tauri ana ni ne mai kamar ba za a da ni ba. Ni buhun garangiya nake ko an zazzage da saura a ciki. Ni da ba suna faɗar wannan ba. To jarumta malam, ka koma Hunainu. Annabi ne jarumi. Farraqa al-jaysha wahdahu, shi kadai ya tarwatsa abokan gaba. Yana ni ne. Sannan aka zo aka yi rabon ganima, aka samu dukiyar da ba a taɓa samu ba. Yakin Hunainu, muna gaya malaman tarihi su koma dukiyar da annabi ya bayar, a san kyautar annabi. Na taɓa wannan karatu shekaru da yawa, tun kuɗin dala tana ƙasa ƙasa ƙasa, zinari yana ƙasa ƙasa, abin ya girgiza mutane. Amma a ranar yakin Hunainu, kyautar da annabi ya bayar da aka yi totally, a wannan shekarar mun buga kuɗin na zinari, zinari miliyan 500 annabi ya bayar. Kwadaraliyan 2 ne da tiriliyan 125 kuɗin.
Allahu Akbar.
Wallahi al'azim.
Nimita. Shau.
Kwadaraliyan 2 da tiriliyan 125.
Na'am. Saka alkhairi.
Ba fa gangaliyan ba fa. Yau ba mai gangaliyan ba ne. Ana gaya ma kyautar manzo Allah ne. Annabi jarumi ne. Akwai wani ɗan kokawa a zamanin manzon Allah, sunansa Rukana. Annabi ne ya ce Rukana ka musulunta, ya ce a ni kokawa na iya, sai dai in mu zuba an kaka da ni. Kamar yanzu ne muka ce Messi ko Cristiano Ronaldo ko Beckham ko Rakitic. Akar mutum lawo. A in hau ta kula kuma tsaya ba. Alhaji zan ba. Wannan minti 10 Alhaji za mu rage wata. To yan uwa dai Allah ƙara mana ƙaunar manzo.
La ilaha illallah.
Yau mu tsaya haka.
Allah saka alkhairi.
Eh, masu kallon mu da muke muna gida ne gaban babanmu. Malam Aba Alhaji ce mana wani abubuwa. Me kake so ka ce ne? Kafin Aba Alhaji. Na'am.
Ina kiran da shi ya kuwa ko minti 5 ne kaɗan ƙara a zaune a gurin. Za a fito da waliman da Alhaji ya tanada.
Eh, in an gama ai suna zaune za a raba komai. Eh, wanda ya samu ya samu. Eh, insha Allah. Saboda haka malam dole tsaya a nan, ka san na bille yanzu sai a kai dare kuma Alhaji yana da nisa. Na tsaya haka. Yawwa, Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An sha, an sha, an sha.
Alhamdulillah.
Na godiya.
Alhamdulillah.
Shi Allah saka da alkhairi.
Dan ja baya kaɗan.
Allah saka da alkhairi. Allah shi kan magabata. Ubangiji Allah ya ƙara faɗin ƙirji. Allah ya ƙara amfanar da mu da wannan faida. Kuma na mashi Ibrahim Billahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, a mai girma madaki, kamar yadda ake gani lokaci ya yi wanda shi ya dakata, kuma a yanzu wannan nukuda ta biyun ƙarshe shine jawabinka a matsayin shugaban wannan zama da za a yi jawabin godiya ga dukkanin waɗanda suka samu ya gabatar da muhadara akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ƙarshe kuma a neman zai rufe da addu'a, shikenan zama ya kammala. Yan uwa, za mu gabatar da girma madaki Ibadan Alhaji Sa'id Aminu wanda zai gabatar da jawabin godiya Ga Maulana Shehi dukkan wanda suka samu halarta wannan guri.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna godiya 100% ko biliyan sau biliyan. Shehi, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji iyaye da kakanni. Allah kuma ya ƙara basira. Wannan zama da muke ta yi, mun yi shekara ɗaya, ga ta biyu muna yi. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu yawan rai mai albarka. Za mu zauna ‘ya'yanmu da jikokinmu, Ubangiji Allah ya sa su gaje mu da yin maulidi a wannan wuri. Alhamdulillah, duk jama'a muna gode muku a madadin duk ‘ya'yana da jikokina da iyalina duk da suke wurin nan, duka muna gode muku. Kowa da izo wajen maulidin nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya. To ba abin da muke ƙara roƙo, shehin mu duk yayi bayani ga baki ɗaya, da kuma manyan baƙi da aka yi, irin na'ibin limamin masallacin Murtala, Malam Kabiru Ɗantaura, ya kuma wakilan da sauran duk malamai da suka turo wakilansu, Allah kuma ya saka da alheri, da kuma da suka zo da kansu. Alhamdulillah, ban kiran da muke ta yi shine da Allah da Annabi cewa a ba da ƙoƙari a neman karatun addinin Islam. Kuma in aka samu karatun addinin Islam, dukkan abubuwa za a samu maganinsa. Duk wani ciwo da ake cewa baya da magani, babu ciwon da bai da magani. Kowane ciwo ne Allah ya san shi yana da maganinsa. Duk maganin abubuwan da muke ciki yanzu a ƙasar nan, yawancin abubuwa na rashin tsaron nan, wani kidnapping ne, wani armed robbers ne, wani abu da ba a sani ba. To me ya kawo mana? Sabawa Allah. Mu dinga tuba ga Allah, mu koma ga Allah, mu dinga salati ga Annabi kamar yadda shi yake ta faɗa kullum a cikin maulidinsa da yake a ko'ina, muna gani a Facebook, muna gani a WhatsApp, a ko'ina muke. Dan Allah da Annabi a ci gaba da sa yara karatun addini, manya ma mu ma kanmu mu dinga yin karatun addini, muna kusantar shehinai suna karantar da mu. Idan aka yi wannan abubuwa, za a samu maganin komai. Tuba ga Allah, a daina saba wa Allah. Allah bai tsoron kowa, mu ne ya kamata al'umma mu ji tsoron Allah idan mu ci gaba da samun lafiya. Amma yanzu cutoci da ake yi da iyaye da kakanni ba irin wannan. Wani ya ce ciwon koda ne, hanta ne, wane ne, wane, duk gashi nan. Allah ya ce idan muka tuba ga Allah zai sauka mana rahama da ruwa da abinci da arziki. Amma yanzu babu. Mai dalili? Sabawa Allah. Ana gani ƙarara. To su kafiran da suka yi, shi ya ta mana bayani cewa ai Allah bai ƙyale su ba. Amma da aka tuba fa, an samu ni'ima. To yanzu ma muna kira shugabanni dan Allah da Annabi, da kowa da kowa a haɗu a ta tuba ga Allah. A ta tuba ga Allah. In aka tuba ga Allah, tuba na hakika ana ta yi, insha Allah za a samu mafita a wannan abubuwan da muke ciki. Kuma a ci gaba da ba da ƙoƙari a addinin Islam. Fiye da ba mu shekara a yi karatun boko ba, a yi, saboda yin haka ɗin ka san duk yana da amfani. Amma a ce boko kaɗai ne, malamai na Islamiyya da na allo da kowa ba a kula da su. Idan aka tafi a irin wannan abubuwa, to mota ba birki ne. Karatun boko tsura ba na addini, mota ba birki. Ya kamata a yi ƙoƙari, a ta ba da ƙoƙari a Islamiyya. Malamai kuma da suke yi, ci gaba da taimaka musu. Limamu da suke sallah masallaci ake hamsa salawatu da kuma wanda ake yi wani lokacin baya da hamsa salawatu, mutane ko ina a dinga taimakawa, a dinga taimakawa addini. A wannan lokaci da ake ta fama da ake ta maganganu abinci shekara 2025 a cikin kashi uku a Najeriya, kashi ɗaya yunwa. To in aka koma ga Allah, to a nan fa Allah duk zai yaye. Kada mu firgita. Daga shayya ta gaya mana a Qur'ani, kada mu yanke ƙauna, kada mu yanke ƙauna da karama Allah. Wanda ba su da rabo kafurai ne wanda suka yi shirka, suka bauta abubuwa marasa kyau, su ne marasa rabo. Alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alheri. Shehi kuma muna yin godiya 'Ya'ya da jikoki, Allah ya saka da alheri. Wannan gudunmawa da kake ba mu a kyauta fi sabilillah, to sakamako Allah ne zai saka maka da gidan aljanna. 'Ya'ya kuma da ake da su, Allah zai musu albarka, zai ba su ilimi mai albarka. Iyayen mu kuma da kakanninmu da suka mutu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wannan shi ne godiya da za mu yi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, girma madaki ya yi jawabin godiya tare da nasiha dangane da halin rayuwa da ake ciki. So yan uwa sun buƙaci da girma madaki umarni ga wanda zai fito da abin da za a raba.
Su Jibirin kayan da suke abu a mota ko da mai da kuke rarrabawa, sai a bi su a karkarbo. Sai a je kwamitin ku je ku karkarbo, ku ba san da kuke rabawar.
Allah Bakar jika.
Shi yi bayani, sai ku fito da abubuwa A rarraba.
Musa.
Sai duka wannan cikin gida abin da za a dan ba su, sai a ba su. Akwai mutane a cikin da mata da suke sai a ba su nasu.
To kowa sai ya zauna inda yake.